Bismillahirrahmanirrahim. A yi dai mu gani. Babi na 16. Sai don kawai ina son ki, saboda na yarda na amince ke ce matar da ta dace da ni. Tun daga wannan magana da Kabiru ya yi min, mu'amala tsakanina da shi ta sauya. Saboda in har Kabiru mutumin kirki ne to zan so shi fiye da kowa. Na farko, shi ne ɗan da ke jikina. Na biyu, shi ne ya raba ni da martabata. Na uku kuma, ga daular da nake ta mafarkin samu ina cikinta. Shi da kanshi ya kai ni na gaida su Inna, na kuma ga sabon yaro mai kama da maman shi, Aliyu Abba ake kiran shi. Al'amura masu yawa masu daɗi suka shiga tsakanina da Kabiru. Na saki jiki da shi, duk da dai ina tunanin abubuwa da maganganun da Lare ta yi ta gaya min na game da shi, na cewar shi ɗin nata ne, kuma mu da wasu masu yawa ne za mu mallake shi. Satinmu 2 muna tare sannan ya shiri ya tafi, abin da ya tabbatar min da cewar shi ɗin tun da ya mallaki wannan gidan bai taɓa zaman sati 2 a cikin shi ba. Da kuwa zai tafi, sai na roƙe shi ya sa Innata ta zo ta taya ni zaman maimakon in yi ta zaman kaɗaici ni kaɗai. Bai ƙi ba, ya ce to, Inna ce dai ta ce ba ita ce ya dace ta zo ba, Baba Rahina ce. Don haka da Baba Rahina muka yi zaman. Zama na mutunci da kwanciyar hankali. Kullum Kabiru a cikin yi min waya yake, ba kamar da ba, sai ya yi sati 2 ko 3 bai kira ni ba. Yaya ki ce me kike ciki? Yaya jikinki? Ina Baba? Kina jin motsin bebi lafiya ko? Waɗannan su ne tambayoyin shi. Ni da Baba Rahina kuwa tamkar ta lashe ni, tamkar ba ita ce da mai kwashe min albarka ba. Tana faɗin munanan halayena da ɗabi'una da wai take cewa su ɗin abin tsoro ne. Ai ke tun asalinki mai albarka ce Rahina, tun da kika iso duniyar nan da albarkarki da sa'arki kika shigo cikinta. Waɗannan su ne kalamanta a kai. Na haihu a gidan da ake neman ta, ko gidan talaka ne ai daɗi ne da ita, balle gida irin wannan. Kullum irin zancen da take yi min kenan. To balle kuma ranar da na kalle ta na ce mata Baba, ki nemi gida na sayarwa na sai miki, don ki huta. Yau kina gidan wannan ɗan uwan, gobe kina gidan wancan. Ai ran nan Baba godiya ta yi har ta gaji, tana ta addu'ar Ubangiji ya ji ƙan Aliyu da rahamarsa. Na ce mata amin. Amma biyan gidan da sati 2 na ba ta kuɗin kujerarta, na ce ta je ta biya da kanta. Na haɗa mata har da kuɗin fasfot da na motar da za ta shiga. Baba Rahina a wannan lokacin ko wani laifi na yi mata, sai ka ga ta yi fici-fici, ta ɓata rai tana faɗin, ƙarya ake yi wa Rahina, ai ita tun tana 'yar ƙanƙanuwarta mai biyayya ce, mai bin maganar iyaye. A ranar da Innata ƙanwar Inna ta zo gidan, ta ɗan tuntuɓi Baba kan maganar da ta san da can ita ce ta fi kowa yin ta, na maganar cikina da lokacin haihuwata da ake magana. Ai Baba zabura ta yi kamar za ta murƙushe ta, wai za ta kalla man sheri, ta ɓata wa ɗan da za a haifa suna, bayan kuma ko wata 6 da kwana 10 aka yi aka haifi ɗa to shari'a ta bai wa miji wannan ɗan. Ni dai na yi ta ba ta haƙuri, na yi wa Innata rakiya, na sa direba ya mai da ita gida. Har na dawo inda na bar Baba ba ta daina mitar wai ita ba ta son sharri da neman ɓata wa mutane asalinsu ba. Watanni na 8 a gidan Kabiru Modibbo. A lokacin nan kuwa duk da ban san haihuwa ba, na san gab da yin ta nake. Gaba ɗaya cikin ya fito ya yi tsawo ya yi faɗi, ya sunkuya ƙasa. Da ƙyar nake iya ɗaga ƙafa. Kowa ya zo ya gan ni sai ya ce wai wannan wani irin ciki ne, sai ka ce na matar waɗancan. Ita kuwa Baba cewa take yi, kurwarta kur, kowa ya je ya ci kanshi, ya sha baƙin ruwa. Ni da kaina na san babu abin da bai rinƙa girman shi ba a jikina, tun ba hancina ba. Na gaji da cikin, na kuma gaji da nauyin shi, da wahalar shi. Amma duk da haka ina son haihuwar ta kai sabon wata, saboda na ji Baba tana cewa in dai kika kai sabon watan nan kafin kika haihu, ai kuma shi kenan ƙaryar munafukai masu sa ido ta ƙare. Muna cikin zancen aka yi waya na ɗauka, Lare ce a kan wayar. Ga ni nan a ƙofar gida na zo ganin ki. Mai gadi ya hana ni shigowa wai sai kin ba da izini tukunna. Za ki yarda in shigo ɗin ne ko in juya? Na ce a'a ki shigo mana Lari, bari in yi mishi magana. A ɗakin karɓar baƙi na sa aka sauƙi Lari, na kuma je na same ta. Tana gani na ta miƙe tsaye ta zaro ido. Ba ta ɓoye kaɗuwar da ta yi gami da baƙin cikinta ba. Ciki ne da ke Rahina? Da ƙarfi ta faɗi hakan ta sake zaro ido tana nuna cikin nawa da ɗan yatsanta, tamkar za ta zungure shi. Ta ce ciki ne da ke a gidan Kabiru Modibbo, shi ne sau ɗaya ba ki taɓa tunanin Ba ta ƙarasa tunanin da take ganin ban yi ba, sai kuma na ji ta ce, ƙarya ne wannan. Na sa hannu na tura ɗan yatsan nata da take neman zungure min cikina da shi. Na wuce ta na je na zauna. Na kalle ta na yi murmushi na ce, wannan ne gaskiyar Lari. Ta sake kallo na. Abin mamaki sai ga hawaye sun zubo shar daga idanuwanta. Ƙarya kike yi ki ce min kin ci bilis Rahina. Ƙarya kike yi ki ce min kin kwashe ƙalau da duk waɗannan abubuwan. Na sake wani murmushi na ce, to zauna mana. Ta ce, ke butulu ce, na yi miki alheri kin yi min butulci. Na ce, a'a ba alheri kika yi nufin yi min ba. Kin yi min alheri ne da mummunan manufa, sai kuma Allah ya kuɓutar da ni ya juya min lamarin a haka, ta yanda ya zamar min alheri. Ta ce haka ne, to bari ki gani. Wurin dangin Kabiru za ni in shi ya ci ya sha abin da kuka ba shi, su kan ai ƙarya kuke yi a kan ku za su yi maganin ku. Na sakar mata wani lallausan murmushi na ce mata sai kin dawo. Tana jin haka ta fita da gudu ta tafi. Na fito daga ɗakin na dawo wurina ina bai wa Baba Rahina labarin abin da Lari ta yi. Ta ce min ai da na san ita ce da baki je wurinta ta ganki ba. Na ce mata babu komai Baba. Ni ma da na auri Kabiru wata na 8 kenan a gidan shi ban taɓa ganin wani cikin dangin nashi da take cewa za ta je wurinsu ba. To balle ita, ko ina za ta je ta nemo su oho. To ta nemo su mana su zo su ɗaukar mata uwar da za su ɗaukar mata, in ji Baba kenan. Hankalinmu a kwance muka yi kwanciyarmu, muna hirarrakinmu. In mun tuna Lari kuwa sai mu yi dariya mu ce ta yi hauka. Sai washegari da safe ne muka gane Lari ba hauka ta yi ba, ashe ta san abin da take yi, saboda yadda ta cika gidan da jama'a. Sai hayaniya da ihu suke yi suna tambayar wai su za a kawo wa shaƙiyanci, a zo mishi da ciki a rufe mishi baki ya karɓa. Da sauri muka riƙa Lari tana tsaye tsilim a cikinsu na ce, turƙa shi. Cikin raina na ce lalle, ban gama sanin ki ba Lari. Na koma ɗakina na zauna cikin zuciyata ina cewa lalle Kabiru yana da dangi, amma ba su zuwa gidan shi, abin mamaki. Ko me yasa hakan oho. Sun daddage suna ihun in fito ko su su shigo gidan su fitar da ni, sai kawai suka gan shi ya fita. Ba su san da isowar da ya yi cikin dare ba, saboda tabbacin da likita ya ba shi na cewar ni ɗin ina gab da haihuwa, kuma ɗa namiji zan haifar mishi. 'Yan ƙanana-ƙananan marasa kunyar tasu suna ganin shi suka tsere suka bar dattawan da yake girmamawan, waɗanda su ne jagororin. To ku yi haƙuri ku shigo daga ciki mana. Su Yaya da Baffa wannan ai maganar mu ce ta 'yan uwa ba a tsakar gida ya kamata mu yi ta ba. Kabiru ne yake yi musu wannan roƙon. Ban san yadda aka yi suka yarda suka shiga wurin nashi ba, don da sun ja sun kafe kan cewar sai ya fito da ni sannan ne su za su shiga. Yaron da suke can suna tattaunawarsu, ni kuma ina nan ina fama da kaina. Ban sani ba ko haihuwar ce haka ko kuma baƙin cikin wannan abin ne ya tayar min da ciwon oho. Baba Rahina kuwa sai kaiwa da kawowa take yi. Duk wannan iya shege nasu ganin ba shi da ɗa namiji ne yana samun shi dolensu za su haƙura. Yanzu haka in kika bibiya duk 'yan uba ne, suna jira ya mutu su kwashi dukiya. 'Yan uba ta ja tsaki mai ƙarfi tare da yin kwafa. Muna cikin haka haihuwa ta zo min gadan-gadan. Cikin sa'a ba a ɗauki lokaci mai tsawo ba aka yi. Daga ni har Baba rige-rigen dubawa muke yi. 'Ya mace ce doguwa baƙa santaleliya kamar ta ɗaya da Kabiru. Dukkaninmu muka yi turus. Ni ina daga zaune Baba tana daga sunkuye. Yarinya kuwa sai faman ƙyanƙyara kuka take yi. Har dai na gaji na wartsake daga kaɗuwar da na yi. Don ni ma na yi zaton namiji za a haifa saboda irin addu'o'in da aka yi ta yi. Baba, a kama ta mana. Maganar da na kenan ya dawo da ita daga tata kaɗuwar. Ta ce, au haka, sannu kin ji 'yar nan. Sannunki da zuwa cikin dangi. Ban daɗe ba na sake jin wani murɗawar cikin. Da sauri na kama nishi ina faɗin wayyo wayyo Allahna. Da sauri Baba ta zaburo tana faɗin kai haba ashe namijin yana daga baya ne. Tsayawa ya yi ya bata wuri saboda halin girma irin nashi. To gyara gyara. Na maza na kalle ta na ce Baba, a da na wancan ɗin ban da wartsake daga wahalar da na yi a kanta ba. Ta yi maza ta sake cewa haka ne haka ne kin ji 'yar nan. Kafin ta gama kintsa ta har na sake wata haihuwar. Ta iso kan abin da aka haifan tana guɗa tana faɗin yau ga miji ya iso. Ai kin ga ma ya fi wannan ɗin girma da ƙwari. Namiji ne namiji ne. Ga mai raba rigima ya iso. Na bi Baba da kallo na abin da aka haifan na ce mata ba fa namiji ba ne mace ce. Ita ma ta yi maza ta kai duba wurin da ake dubawan ta ce au ke haka ne. Ta riƙe ta galala. Na ce mata wai ke kin kintsa su in ya zo ya ce don me aka yi haka sai in kwashe su mu yi tafiyarmu.
Ni ina son su, na kuma gode wa Allah da ya ba ni su. Karo na farko da na ji ina murnar haihuwarsu, ina kuma son su iyakar so, har cikin zuciyata kuwa na shirya yana nuna wani abu zan kwashe su in je in riƙe su. Cikin murna da farin ciki na shiga wanka na bar Baba tana cewa, a'a ashe mace ce ita ma. Na fito daga wankan ne na samu Kabiru rungume da su yana zubar da hawaye. Na yi kamar ban gan shi ba, saboda tunanina kukan baya so yake yi. Sai kuma na ji yana cewa, Baba tuba zan yi ta yi saboda tsayawar da na yi ina roƙon namiji, maimakon in roƙi mafi alkhairi kawai. Tun da aka yi min haihuwar farko bana shekaru 20 ne har da biyu, da na ci gaba da haihuwar wasu matan ma da 'yan uwana ba su yi min wannan abin baƙin cikin ba, jira suke yi in mutu su ci gadona, saboda kawai sun ga ni kaɗai ne a ɗakinmu, ni ɗin kuma ba wata haihuwa nake yi ba. To na gode wa Allah, ina sa ran samun ɗaya ya ba ni biyu, na gode masa. Da iyakacin gaskiyar Kabiru farin ciki mai yawa ya yi, don kuwa kwana ya yi yana zirga-zirga a kan yaran, ni kuma yana ji da ni. Washegari kuwa da sassafe ya je gida ya faɗa, ya kuma wuce wurin aminin babana da ya ɗaura aurenmu, aka sake wani ɗaurin auren. Tunda yanzu na samu tsarki, bai gaya wa kowa ba sai ni kaɗai, sai ko su Innata da Yaya Buhari. Wai don kar maganar ta yi nisa har 'yan uwa su ji su tayar da wata maganar ta fitina. Ranar suna kuwa dukansu ya sanya musu suna Aishatu, sai dai ya yi musu laƙabi daban-daban, Mabaruka da kuma Mubaraka. Haihuwar 'ya'ya mata da na yi sai ya rage ƙarfin rikicin, suka yi ta faɗin wai da sauƙi tunda har yanzu ɗan ba a haihun mishi ɗa namiji ba. Cikin watanni 9 kawai da haihuwar tasu, sai ga har suna gudun su ko'ina. Ko dai mutum bai son su in ya gansu za su ba shi sha'awa, saboda kamanninsu ɗaya 'yan dogaye 'yan dagwai-dagwai da su, masu dara-daran idanu. Kuma in na tsaya cewa ana gyara su na ɓata bakina. Kabiru mutum ne wanda bai barin fita musamman da yake shi ɗin ba mazauni ba ne, in ba ya nan, babu halin a je wata unguwa sai in yana nan. In yana nan ɗin ma yakan samu lokaci ne mu je tare. Don haka ba kasafai nakan samu zuwa gidajen 'yan uwa ba, sai dai kowane lokaci hannuna yana zuwa duk wata hidima da za a yi zan yi aike. Aike kuwa ba na wasa ba. Daga baya sai ya zama duk wata hidima in ta taso mai ɗan nauyi zuwa wurina ake yi a ce min ga abin da ake ciki ko ake nema, in ce to in bayar. Mafi yawancin 'yan uwan babana da na inna na kai su sun yi aikin hajji, saboda bai min iyaka da dukiyar shi ba. Taro kuma ya tashi lafiya. Na shirya abin da zan kai wa Kabiru ya ɗan ci saboda ya wuni da jama'a masu yi mishi murna. In shiga ɗakin shi sai kawai na samu Ladi zaune ƙiƙam a ciki, tana wani kalle-kalle da taune-taune, shi kuma yana zaune a can gefe. Na wuce ta na je na ajiye mishi ne kamar kar in kula ta, saboda ganin ko sallamar da na yi ba ta amsa ba. Sai kuwa na ga ba mutuncina ba ne yin hakan, ai gidana ta shigo. Don haka sai na kalle ta na ce mata, Anty Ladi kenan, har da ke ne a masu kawo amaryar? So my.